Na ga zaman wahalar duniya ga mutane, wani rashin uba, wani rashin uwa, a gare su ya wani jin su kukan gidansa yake.
Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Kukan Kurciya. Shirin da kan kawo muku bayanai da kuma tsokaci dangane da al'amuran tsaro, tattalin arziki, zamantakewa da kuma al'amuran da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A yau cikin shirin namu za mu duba addini da kuma kafofin sada zumunta na zamani. Musamman abubuwan da ke faruwa a Najeriya a halin yanzu na cece-kuce tsakanin malamai daga sassa daban-daban na ƙasar nan, inda wannan malamin zai magana, wancan kuma ya mayar da raddi, wannan ya yi bayani, wancan ya ƙalubalance shi, da ake samu kusan dukkanin ɓangarori na addinin Musulunci tsakanin malamai a ƙasar nan. Domin duba wannan batu kuma ina tare da wani malamin addinin Musulunci da ke nan yankin babban birnin tarayya Abuja, wato Asadul Islam Malam Muhammad bin Alkasim. Akramakallahu, barka da zuwa. Malam Asadu, idan muka duba yadda wannan matsala a kwanakin nan ta huro kai na yawan cece kuce tsakanin malamai, wannan zai kafa kamara ya yi bayani, wancan ya mai da martani, wannan ya yi bayani, wancan ya mai da martani. Malam, me ke kawo waɗannan abubuwan ne?
To, bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, wannan tambaya ce mai mahimmanci, kuma tun kafin ma a ce ka tambaye ni game da wannan abu ne wanda ya daɗe yana damuna, kuma nake ganin ya kamata a ce an sami gyara cikin wannan lamari. Saboda su malamai jagorori ne kuma shugabanni ne, kuma abin koyi ne cikin al'umma. Kuma ko ba komai suna da ɗalibai wanda in sun taso za su ga abubuwan da suke yi su yi koyi da su. So idan za a tattauna cewa abubuwan da yake kawo raddi tsakanin malamai, shi raddi yana da asali, kuma ba haramun ba ne ko kuma ba laifi ba ne don wani malami ya yi ba daidai ba, amma ya masa martani daidai da abin da ya aikata. Sai dai mayar da martanin yana da ƙa'ida, yana kuma da sharaɗi, yana kuma da wato ainihin masa ana za a duba maslaha da mafsada. Sannan a duba wa ya kamata a mayar martanin a daidai lokacin da ya yi ba daidai ba. To amma musamman abubuwan da suke faruwa yanzu, bayar da martani game da wasu abubuwa da aka saɓani aka yi aka samu, ko na abin da ya shafi matsala ta abin da ya shafi addini, sai kaga wani malami ya hau mambari ko kuma ya zo teburin karatu yana mayar da martani. To in har mayar da martanin ne ana yin shi ne a bisa babin ilimi da gyarawa ta yadda za a sami gyara, ƙila ya wani kuskure, to kaga wannan za a iya cewa babu laifi cikinsa. To amma alal muhim, abin da ya zama muhimmanci shine tuntuɓan juna. Ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo irin wannan radde-radden akwai rashin alaƙa da juna, wanda ya zamanto cewa ga malami yana karanta ga malami, amma ba a da alaƙa da juna ta yadda zai zamanto in na yi kuskure wani ba zai iya ɗaukan waya ya kira ni ba saboda ba mu da alaƙa. Amma kaga idan muna da alaƙa, in na yi kuskure zai neme ni a waya ya gaya min cewa wane na ji a cikin karatunka na ji kai wani abu da daidai ba, ko nake ganin cewa ina da saɓani da kai. Mai yiwuwa akwai wani ilimi, domin shi ilimi baharun ne la sahila lahu, wani kogi ne wanda baya da iyaka. Ta iya yiwuwa akwai abin da na tattauna ƙila ilimin ka ne bai kai wajen ba, ko kuma a'a na tattauna shi ƙila na manta yadda abin yake, na zo na faɗi saɓaninsa. A daidai lokacin da ka ji na faɗi wannan, dama already muna da alaƙa, muna da contact ɗin juna, ko da muna nesa za ka iya kira na cewa in gyara na yi ba daidai ba ko wani abu makamancin wannan. Kaga wannan alaƙar da aka rasa tsakanin juna ɗin yana daga cikin sababi da yake kawo yawan radde-radde, saboda ba mu da alaƙa da juna. Kawai zan ga ka yi karatu ne sai in gani cewa wane ya yi ba daidai ba, bari in hau in masa martani.
Na'am. Akramakallahu, wani lokacin kuma Idan muka duba irin raddin da yake biyowa baya, raddi ne da ake yi da izza da nuna isa da kuma maganganu waɗanda gaskiya ba su da taushi da kakkausan harshe da sauransu. Za ga wani ma musamman tsakanin matasan na wannan lokacin, za ka duba babban malami da duk ƙasa ana girmama shi, sai ga wani ya kira shi jahili. Irin waɗannan abubuwan kamar suna haifarwa addinin matsaloli haka, musamman irin waɗanda ba su fahimce shi yadda ya kamata ba.
To irin wannan gaskiya yana daga cikin abin da yake mai da addini koma baya. Addini ya ta koma baya, ba a samu ci gaban addini ba. Galibi abin da yake kawo irin wannan, na farko akwai hasada. Yana malamin da kake gani kake so ka sauke darajar shi a idon mutane, ya samu wani ci gaba da ɗaukaka wanda kai baka samu ba. Sai ka zo kawai ka riƙa nuna cewa shi ba komai ba ne, jahili ne, saboda ka sauke darajar da yake da shi a idon mutane. To kaga daga cikin akwai abin da ke kawo na akwai hasada. Ganin cewa Allah ya ma wani falala, bari in kawo dalilai zai tabbata cewa jahili ne ko na makamancin wannan. Wanda shi jahilci ai yana babi kala kala, wanda an je babin usul fiqh sun kasa jahilci da abin da ya shafi ilimi kala kala, babi babi. To ta iya akwai abin da ya faɗa ɗin ya jahilci abin ko ba haka ba ko kuskure ne. Ka hau mumbari ka zo ka zage shi kai kaushi, ko kuma wani abu ne saɓanin abin da kai ka fahimta ne, ka hau mumbari ka ce mai jahili ne saboda kai ya saɓa wa fahimtarka, wanda hakikanin abin ma ba haka ba ne. Muna da sahabbai wa'inda sun ba yau aka fara samun saɓani ba. Misali mu ɗauki Abu Huraira, ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah ne. Akan abin da ya shafi alaula akwai saɓani tsakaninsa da sahabbai kan cewa ina ne matakin da ya kamata alaula ya kai. Ma'ana wasu suna ganin shi kaɗai yake da fahimtar cewa in za a yi alaula a kawo ta hannu. Saboda Annabi ya sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato lallai al'umma ta su tashi ranar kiyama suna masu hasken gabbai. Duk wanda yake so hasken sa yawaita ya tsawaita, shi sai ya ɗauki tsawaitawan shine a kawo ta hannun.
Haka.
Da haka Abu Hurairah yana da fahimtar cewa za a iya alaula har zuwa nan. Sannan zai yana idan ya tashi wanke kafa yakan wanke kafa har zuwa wajen cinyarsa. Amma da a cikin sahabbai shi kaɗai yake da wannan fahimtar, amma ba mu taɓa ji an ruwaito sahabbai sun zage shi ba.
Ko sun raddi mai kaushi.
Ko sun mai raddi mai kaushi sun nuna cewa jahili ne bai fahimci addini ba. Kaga idan da za mu ɗauki irin wannan ka'idar ta abin da ya shafi shi fahimtar sa ne, ko kuma in ya saba wa sunna, kuma kowa ya sani abin da Abu Hurairah ya ana ya saba wa sunna, tunda ya saba wa hadisai da yawa. To amma sai aka bar shi akan fahimtar sa, har Ibn Qayyim ya kawo jawabi ke cewa wannan abin ya saba wa shari'a. Amma babu inda kaje Ibn Qayyim ya zagi Abu Hurairah ko kuma ya kushe ilimin sa, kuma tare da cewa kowa ya yarda da ilimin Abu Hurairah, ya ruwaito hadisai, yana daga cikin sahabban da suka fi kowa ruwaito hadisai a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba wanda ya ce masa jahili ko na makamancin wannan. Sahabbai sun samu saɓani kan abin da ya shafi lokacin da manzo Allah ya dawo daga yaƙin Khandaq. Nana Aisha ta ce manzo Allah yana shigowa ya har ya fara aje kaya, sai ga mala'ika Jibril ya ce har kun gama ne, ya ku nufi Banu Quraiza. Sai ya ce wa sahabbai su tafi Banu Quraiza, sai ya tura sahabbai sai ya ce kar ku yi ala la yusalliyanna ahadakum illa fi Bani Quraiza. Ala la yusalliyanna ahadukum illa fi Bani Quraiza.
Amma malam, wani lokacin abin da yake ba da mamaki,
Eh,
mun sani cewar a cikin aƙidu na addinin musulunci akwai ɗan wannan cece-kucen, wannan ya gaya wannan cewar abin da kuke ba daidai ba ne, kaza bid'a ne haka da sauransu.
eh, mm,
To amma abin da ya taso a baya nan, musamman a ɓangaren Ahlus sunna su ya su, zaka ga wannan zai yi raddi a wannan ya kira shi ɗan bid'a, kuma dukansu Ahlus sunna ne ba.
mm, mm,
Shi kuma wancan shi ma zai raddi a wannan ya kira shi ɗan bid'a.
mm,
Kaman kuma tafiyar kusan aƙidan da kuma ɗinsu iri ɗaya ne.
mm,
Amma saɓani ne ake samu a reshe ba a tushe ba.
mm,
Amma sai ga yana kai ga mutane suna ta jifan junansu da miyagun kalamai, miyagun maganganu waɗanda ko da ma waɗanda ba irin su ɗaya ba, iya abin da za ka yi mar kenan.
mm, mm.
Malam, shi wannan me yake haddasa wani abun ne?
Eh, to shine ai abin da nake gaya maka, wannan magana na kawo cewa manzo Allah ya ce kar a yi sallah sai a Banu Qurayza. Kaga sun samu saɓani, sai wasu sai sallar asar ya kama su a hanya. Wasu sahabbai suka ce annabi ya ce kar a yi sallah sai a Banu Qurayza. Sai suka yi sallar sa, sai suka tsaya, sai wasu suka ce sai a Banu Qurayza za su yi sallar asar. Wasu suka ce a'a, tunda la'asar ta yanzu a nan za mu yi. Wasu suka ce sai a can, wasu suka ce suka yi sallah a nan. Duk cikin su ba wanda ya zagi kowa, tare da sun saba wa juna a fahimta a wani lokaci akan maganar da manzo Allah ya musu. Duk suka dawo kuma manzo Allah bai zargi kowa da cewa ya saba ba. To idan ka duba abin da ya shafi irin abin da ya shafi maganar da kai kenan na batun maganar cewa wani zai kira wani ko kuma sabanin aƙida ko wani abu makamancin wannan, za a duba abin da ake raddi wa juna akai. Shin abu ne wanda yake in babu shi sai ba za a shiga aljanna ba ko kawai abin yake? Ba misalin da ɗauke ɗora hannu a ƙirji da sakewa. Ɗora hannu a ƙirji kowa ya sani sunna ce. Da za ka yi sallah babu ɗora hannu a ƙirji, sallah ka ta yi. Kai kuma wanda kake ganin ya ɗora hannu a ƙirji, kar ka soke shi saboda kasantuwa ya koyi ne da sunnan manzo Allah.
Kai kuma wanda kake ganin bai ɗora hannu a ƙirji ba saboda sallah, kar ka wato ainihin ce sallarsa ba ta yi ba saboda kasantuwa bai ɗora hannu a ƙirji, saboda rashin ɗora hannu a ƙirji baya bata sallah. To me yasa za mu yi wa juna raddi akan wannan ko mu ci mutuncin juna? Duk saɓanin da muke da shi bai kai saɓanin da aka samu tsakanin Musa da Fir'auna ba. Amma me Allah ya ce Annabi Musa? Fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Har wani malami yana cewa ku duba kalmar Allah akan wanda ya ce shi Allah ne. Fir'auna cewa shi Allah ne. Amma Allah ya ce a faɗa masa magana mai taushi. To ina ga mu da mu ce mu Allah ba ne, ko wani abu ne wanda muka saba wa juna. Idan mun tashi mu bayyana kuskuren cikin girmamawa da mutuntawa. Eh, wani yayi ba daidai ba, to ina ganin cewa ba daidai ba ne, amma ba sai na fito na ce masa jahili, wawa, dolo. Duk wannan kalmomi ne wanda duka in ka auna su a babin ko da gyara za ka yi fa, to fa gyatte gyara zai biyo gyatte kenan. In an je lahira to ka gyara masa abin da ba daidai ba, to shi kuma zagin da ka masa me matsayinsa?
Na'am. Malam, kaman a baya bayan nan, duba da bayanin da kai ɗazu ɗazun nan cewar wani lokacin kaman mutum ne ba shi da mu'amala ko contact na wani malamin da zai kira shi ya gyara mishi. Abin da yake faruwa baya bayan nan, kusan malaman da kusan wasu ma abokai ne. Sun san junansu kuma dama tare ake tafiya da kafin a zo a shiga wani yanayi na rashin fahimta. Amma za ga musamman matashin malami zai duba idan babban malami na Ahlus Sunna wanda duk ƙasa ana girmama shi, sai ya ce ɗan bidi'a ne ko kuma ya canja masa suna.
Ya zage shi, ya zage shi.
Wannan kuma ya wato yana yawaita a 'yan tsakanin nan, tsakanin matasan malamai ire-iren kwakan nan, matasa wanda suke irin shekaru irin na kwaka da sauransu. A irin fahimtar ka ga addini da kuma da kake kallon rayuwa a Najeriya, kana ga misali akwai wani dalili guda ɗaya da kake jin yake haddasa irin wannan kamar rashin kunya za mu ce?
Akwai dalili.
Na'am.
Dalilin zai iya zama kaman guda biyu. Dalili na farko, akwai kuskure ta fuskan manyan namu. Na biyu, dalili na biyu kuma, akwai rashin tarbiyya da mutane ba su samu ba tun a lokacin da suke koyon karatu. Ka san karatu daban, tarbiyya daban. Kuma ya danganta da kuma wanda aka je ana koyon karatun hannunsa.
Idan na san ko a karatun boko ma an baka digiri, akan ce ana ba da digirin ne for learning and character, ba ilimi kaɗai ba ne.
Ana girmama yawa lana a character, ba ilimi kaɗai ba ne, akwai tarbiyya.
Gaskiya ne.
Daga cikin abin da yake hasada, kamar na faɗa cewa ɓangaren malamai manyan namu su ma akwai dalili, akwai wato su ma dalili na laifinsu. Shine ɗalibi ya taso yana karatu, a matsayin ku na manya dole ku jawo su a jika, ya zama kuna da alaƙa da su. Wannan alaƙar da kuke da su to zai taimaka wajen ƙoƙarin cewa sun san cewa yanzu akwai manya da ke mu'amala da mu, manyan mu ne. Kuma misali a ce duk matashin da aka ga ya taso a social media yana ƙoƙari yana wasu abubuwa, to sai irin manyan malaman nan ya zamanto cewa suna da alaƙa da irin wannan. Ni yanzu kaga kamar Sheikh Abdulwahab ya sha kira na, yana ƙarfafa ni, yana abu. Yanzu misali zan yi wani abun da ba daidai ba, kaga dole in Sheikh Abdulwahab ya kira ni ya min magana, kaga dole zan saurare saboda suna daga cikin manyan mu.
To ko shi ɗin ma na ji wasu matasa kwana suna ta yawo eh.
Suna to ai daga cikin irin wannan akwai irin rashin alaƙa da juna da ba malamai, manyan malamai ba su da su tsakaninsu da ƙananan ɗalibai. Na biyu kuma akwai abin da ya shafi kamar rashin tarbiyyar da na gaya maka. Mutum ne ya taso ko ya kama hanya ya tafi ƙasar waje ya je ya karatu, yana ganin cewa daidai yake da kowa, ko kuma yana ganin cewa a'a, dan malam wane ya kuskure a waje kaza shikenan bari rushe ilimin sa gaba ɗaya, ya nuna cewa bai san komai ba. To haƙiƙanin ilimin ma ba a san ta ba ne yasa, ma'ana ilimin ba a je an koyi ilimi. Shi yasa in ka je karatun zaure, bari in baka misali da wannan. Duk wanda ya ce sa za ga duk ɗalibin zaure za ka ga yana da wahala da ka same shi da irin wannan tarbiyyar ta rena malamai, manyan malamai. Duk wanda ya je zaure in zai karatu a ƙa'ida ne sai an koya mashi littafi mai suna Ta'alimul Muta'allim. Wannan Ta'alimul Muta'allim ɗin zai koya maka karata ne na ɗabi'u, har ma za a ciki za a nuna maka cewa hatta miƙe kafa da za ka yi in kana karatu a gaban malamin ka, ka miƙe kafa zuwa wajen littafi, sai su ce maka wannan rashin tarbiyya ne, rashin kuma girmama ilimi ne. Sai yasa za ka ga duk mutumin da ke karatu a zaure kafan shi aka nan naɗe yake saboda wannan ɗabi'un da aka bayar.
Haka.
To galibi irin waɗannan matasan da kake ganin su nan, wallahi ba su yi karatun zaure ba zai samu wannan tarbiyya. Duk ɗalibin zaure za ka same shi yana tarbiyyar girmama na gaba da shi. To wannan yana daga cikin matsalolin da ake samu ta fuskar rashin tarbiyya tun daga lokacin da aka fara karatun. Sannan daɗin ƙara akwai rashin ikhlasi. Ma'ana ba a da tsarkin niyya. Wannan rashin tsarkin niyya shi ma ya taimaka wajen rusa ko kuma kawo irin wannan rashin kunyan, kaga babban malami ya yi shekaru kuma ya karantar da al'umma. Ai ko ba komai Allah ta'ala ai ya faɗa mana game da abin da ya shafi magabatan mu, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana, sai ce wali ikhwanina allazina sabaquna bil iman.
Iman.
Allah ya ce wala taj'al fi qulubina ghilla. Wa'inda suka zo nan gaba, duk lokacin da aka waye gari aka ce maka na yanzu suna tsine wa baya, to wannan al'umma ya nuna babu alheri a tare da ita. Amma idan aka samu na ƙasa suna girmama na sama.
To insha Allah ta'ala akwai yiwuwa na al'umma za ta zama wata nan gaba kuma za ta amfana al'umma. To na gaya maka wa'innan su ne dalilan. Na farko, rashin malaman ba sa jan ɗaliban a jika, na ƙasa ƙasa da su ba ruwansu da su, babu batun maganar ƙarfafawa ko taimako wani abu makamancin wannan. Dole ɗalibi in ya taso galibi irin wannan sai irin wannan kiyashin ya haushi ya riƙa ganin cewa duk ba su da mutunci. In dama ta zo zai iya hawa mumbari tun da shi ma ya yi karatun, ya haddace Qur'ani, yana da hadisan, sai ya zazzage su. To wannan rashin alaƙan ya taimaka da kuma abin da ya shafi asali kuma rashin tarbiyya. Dan duk wanda yake da tarbiyya ko da bai da wannan alaƙa, to lalle ya san cewa babba babba ne, ko a gida akwai babba, bare abin da ya shafi karatu.
Na'am. To baya ga waɗannan dalilan da ka ambata, wasu kuma na ganin cewar kamar ko wataƙila akwai yiwuwar wata sabuwar aƙida ta ɓulla a cikin Najeriya, musamman na irin waɗannan zage-zage da kuma maganganu marasa kan gado da za ka ga matasa suna yi.
Eh.
Ka baka tunanin cewar kamar za a iya danganta da wata aƙida da ke ƙoƙarin kunno kai?
Eh to, za a iya cewa wata aƙidar ne, misali kamar wanda zaka same su suna da'awar salafiyya.
Na'am.
Sai su yi da'awar cewa su 'yan salafiya ne, sun je sun koyo manhaji. Kuma galibin su irin wannan sun je Misira ne sun yi karatu. Shi yasa zaka da bambanci da wanda ya je Madina ya karatu da wanda ya je Misira yawa ya yi karatu. Wanda ya je Misira ya karatu za ka ga karatunsa da natsuwarsa da komai nashi daban yake.
Na'am.
Galibi wanda suke zuwa su ɗauko irin wannan aƙidan ta zage-zage da cewa malamai 'yan bid'a ne, galibi kamar wata sabuwar aƙida za a ɗauko.
Su kaɗai ne Ahlus sunna.
Eh, su kaɗai ne Ahlus sunna, suna kuma ɗaukan nassoshi ne suna ɗora su, yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, abin da suke kenan, suna ɗora nassoshin a inda bai dace ba. Da haka idan sun je sun dawo sai su ganin cewa ba wanda ya fahimci sunna sai su, ai nassoshin da ake fassara ma haka ba daidai ba ne. To galibin su abin da ke kawo wannan, idan sun je ba su tsaya sun yi karatun yadda ya kamata ba, bai ishe su ba karatun. Karatu ne kuma na syllabus, ba tsaya yin karatun zaure da yadda ya kamata, an je kuma an dawo sai kuma ake ganin cewa duk wa'innan malaman saboda ko ya iya larabci, ya iya sarrafa harshen larabci, sai ya ganin duk malaman da suke gida yana ganin ba su da mutunci.
Kuma za ka ga galibi wani lokacin idan ɗan uwansu malami ya nasiha ko wani abu, maimakon a duba ainihin abin da ya faɗin daidai ne ko ba daidai ba ne, sai a ce wai bai iya larabci ba.
Eh, sai a ce bai iya larabci ba. Kuma ai kuma munan ƙasa ai ba larabawa ba ne, Hausawa ne.
Ƙwarai.
Kuma ai abin da yake zama muhimmanci, ka je ka duba, bari in gaya maka wani abu.
Na'am.
Galibi malamanmu na zaure ba su iya magana da larabci ba. Galibi malaman da suke tsaya a zaure suna karantarwa, idan wani malamin aka ce maka magana da larabci na minti 10 ka bashi aiki, amma wala duk littafin da ka sani na duniyan nan na larabci in ka zo da ita zai maka jawabin ta fiye da yadda larabawa ma za su yi jawabinta. Amma wannan tattaunawa to dan mutum bai iya nan sai a ce bai da ilimi. Sannan kuma abin da ba yarenka ba, hatta larabawan suna kuskure akan ta. Hatta larabawan suna kuskure akan abin da ya shafi larabcin, bare kuma a ce wanda ba yarensa ba. To haka da mutum ya samu kuskure dan zilliya ɗaya, biyu zuwa uku, sai a ɗauko shi a ce ai wane yayi kuskure, ai wane ma jahili ne, mun fahimci wa mutum ma da bai iya karanta jimla daidai ba ya zai iya gane kaza. Za ka ga mutum fa yana tafsiri, yana da majalisoshi, yana kaza, yana kaza, duk wannan majalisosin yana da shi, amma dare guda wani ko sai zo ce ai jahili ne bai san komai ba. To galibi saboda kalma ɗaya ko biyu na larabci wanda shi ma da za a je abu nashi sai ka samu nashi ma yafi naka yawa.
Saboda kalma ɗaya ko biyu na larabci da kuskure. Na'am.
To amma saboda rashin wanda zai bibiye shi ne yake ganin cewa shi yana da, kuma galibi abin da ke kawo akwai rashin ma aikin yi. Wani ya dawo bai da majalisin, za ka ga galibi irin wannan masu irin annan a media ba su da majalisi ko da suke karantarwa, aikin su kenan shine duba kurakuran mutane suna gyarawa.
Suna gyarawa.
Kaga akwai matsala ne, inda kana da aikin yi ba za ka yi ba.
To Allah kyauta. Gaskiya ne. To akramakallah, akwai kuma wani shi ma ƙarin matsala da yake faruwa a baya bayan nan a social media ɗin.
Yawwa.
Za ga malami da malami ne za su yi magana na sirru tsakaninsu da ya shafi kuma addini ɗin. Amma sai ga wannan kuma ya fito kuma social media kuma ana cewa ai mun yi magana da wani kaza ma ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Shi wannan me matsayinsa a cikin addini da kuma rayuwa?
Shi ma wannan abin yana daga cikin rashin tarbiyyar da muka samu kanmu a ciki a yau. Shine yanzu za ka ga malami ne ko ɗan uwanka malami ko ɗan uwanka almajiri yana recording ɗin maganganunka ta waya. Duk abin da kuka faɗa yana recording. Duk sanda ta babe ko wani abu makamancin wannan sai ya fito da recording ɗin. Bayan mun karanta shi yasa nake gaya maka wasu lokutan ko matsalan ko hawa son zuciya ya fi yawa cikin lamarin mu, ba sa jahilci ba ma. Son zuciya ya fi yawa. Manzo Allah ne fa da kansa yake cewa an kuna magana da ɗan uwanka ya waiga. Waiga wanda yayi ko da bai ce maka wannan maganar amana ba ne, to amana ce.
Na'am.
Amana ce alama kawai da ya nuna maka cewa muna magana ni da kai yanzu nan.
Alamu kurin, alama kurin, eh. Na'am.
Ko muna cikin magana sai na ji motsi sai na sori na waiga. To wannan waiga da na yi yana nuna cewa ba na son wannan magana ta fita, ko da ban ce maka amana ba ne, ko da ban ce maka sirri ba ne.
Na'am.
To irin wannan yana daga cikin matsaloli da muke fama da su yanzu.
Wanda ya saba wa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma duk wani masu yi ba za su so a musu ba. Kuma akwai mutane da yawa masu irin wannan, wasu ma malamai ne, sanannu ne, manya ne, amma ɗabi'an nan shi ma ya aure su, ba a da amana, ba a da sirri, da an samu matsala sai a fito. Yanzu kusan mun ari rigar 'yan siyasa ta fuskan cin mutunci a harkan addinin mu, yanzu shi ma haka muka shigo da cikin addinin muna yi. To ka gaya mana kuma zuwa suke da girma a ƙasar zama malamai sun zama haka.
Sannan bugu da ƙari malam, akwai shi ma wannan matsalan, za ga wani abu zai samu wani abokin da'awa, a je a yi rubdugu a taimaka masa, kuma an zo an samu saɓani sai ga shi ma kuma an zo ana ta cin mutunci. Dan na ga a kwanakin bayan nan akwai wani malamin da yake ta ƙorafin cewa an masa goron shinkafa da kaza.
Da
Kuma duk tafiyar ɗaya ne, komai ɗaya ne, kurin dai an rabu ne a wani wuri a hanya da sauransu.
An rabu ne a wani guri.
Eh.
To ai shine abin da muke faɗa ɗin, inda akwai ikhlasi ba za a yi haka ba. Yanzu misali na zo wajen ka ka taimaka min dan mun samu saɓani, ba abin da yanzu abin da ya faru na gaya maka babban matsalan kamar yadda nake gaya maka rashin aiki da karatu ne.
Na'am, to yanzu muka duba wannan abubuwan gaba ɗaya, wannan abubuwan da suke faruwa malam, suna da illa ne ga cikin da'awar?
Eh, suna da illa mana.
Na'am.
Ni zan baka labari, suna da illa.
Me illar su malam?
Daga cikin illansu zai hana musulunci ci gaba. Na biyu zai sa mutane su kyamaci karatun ma addini gaba ɗaya, saboda za su ce in sun shi karatun addinin ga ma abin da ake zama. Tun daga malaman da suka yi karatun addini madadin mun samu tarbiyya da mutunci a tare da su, sai muka ga suna zagin juna. Wa zai so ɗansa ya shiga wannan layin? Ai muna ƙiyamin harkar siyasa, za ka jana cewa siyasa da wanda zai shiga ta sai ya cire rigar mutunci ba.
Mm.
Me yasa? Saboda irin ɗabi'un na zage-zage mun ɗauko ta. To daga ciki akwai abin da zai kawo wannan, zai sa mutane su kyamaci addini, su kyamaci malamai. Sannan daga cikin illan da zai kawo babba, zai hana mutane musulunta.
Mm.
Kiristoci ba za su fahimci addini ba, Yahudawa ba za su fahimta ba. Wanda ma yake kallon musulunci a matsayin addini ne mai tsari zai gane cewa to wannan addini akwai damuwa, hayaniya ne. Ni da kaina wani kirista ya gaya min haka, cewa yana daga cikin abin da ke damun shi game da musulunci, ya ce wallahi ya yarda 100% musulunci gaskiya ne, amma wallahi abin da ya hana shi shigowa musulunci saboda irin wannan zage-zagen da muke ta yi.
Mm.
Ya ce in ya shigo to wajen wa zai je, wancan na zagin wannan, wannan na zagin wannan.
Mm.
Amma inda za mu tafi akan cewa fahimta ce, na sa'a maka saba mun, sai ka zo ka nuna cewa saɓani na ba daidai ba ne, ka kawo dalilai ka wuce.
Mm.
Ni ma na zo na kawo dalilai na wuce, ba wanda ya zagi wani, ba wanda ya ce ma wani jahili.
Mm.
To kaga duk wanda ya zo sai ya duba mai kyau ya ɗauki wanda yake da kyau din. To amma mun zo mana ta zage-zage, na gaya maka galibi abin da ke kawo na akwai rashin ikhlasi.
Mm.
Ba na tsammanin mai zagin mutane da suna yana mai musu da martani yana da ikhlasi, babu ikhlasi cikin wannan. Inda ikhlasi ba za ka zagi mutum ba.
Na'am. To malam, menene abin da ya kamata a yi domin a shawo kan wannan matsala?
Abin da ya kamata ya yi domin a sashi kan wannan matsalan shine ya zama da cewa akwai abin da ya shafi tsari na abin da ya shafi alaƙan juna, mu zamanto muna da alaƙa da juna gaba ɗaya.
Mm.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Ko da ba ƙungiyar mu ɗaya ba, ya zamanto muna da alaƙa.
Na'am.
Misali, kwanaki an taɓa samun wata matsala wanda ni aka sha min raddi ma a kansa, kuma wanda ita ce dalilin da ya ja min baƙin jini a wajen wasu hatta ɗaliban ilimi da wasu malama.
Mm. Mm.
Shine da aka samu matsala tsakanin wani malami a Kano da wani malami a Bauchi.
Mm.
Sai na fito sai na ce, sai shi wannan malami ya hau minbari ya zazzagi wani malamin Kano. Sai nake cewa mu ɗaliban su ne, ya kamata su ban mana abin koyi, tunda yana da contact ɗin wannan malamin ya kawo jawabi kan cewa mulkin mace, ya kawo jawabi game da halascin mulkin mace, rashin shi ko halascinsa, tunda akwai hadisai da jawabai na malamai game da haka.
Mm. Mm. Mm.
Tunda wancan malamin ya faɗi saɓanin ra'ayinsa, me ya kamata ya sai kira shi ya ce malam na ji ka kawo kaza kaza, to ni ina so mu tattauna mu fahimci juna. Sai ya hau minbari yana zagin sai yana mata, sai na ce wannan bai daidai ba ne, a matsayin mu na ɗalibai muna ɗaukan abin koyi. To in ana so lalle a gyara wannan abin, to dole sai malamai sun zamanto suna da alaƙa da junansu, ana tuntuɓan juna a waya, ana wa juna fatan alkhairi, ana kuma jawo juna jika.
Mm. Mm.
To wannan yana taimakawa a samu ɗinkewan wannan ɓaraka.
Mm. To amma malam, a wani lokacin kuma idan za ka duba wannan ne, duba da yadda ƙungiyoyi suka rarraba kan al'ummar musulmi ɗin. Yanzu na sani a kafin sanin cewar a cikin ƙungiyoyin addini, hatta a cikin wanda suke da'awan sunna ɗin ma, akwai wanda in ya kira wasu, wasu ba za su je ba, suna ganin bai sai kira su ba, sai dai su a zo wurin su.
Mm. Mm.
Akwai wanda kuma in kamar ɓangaren sufaye da su ɓangaren Ahlus sunna, su ma kuma a zo a yi kaza, za su ce baka isa ba, sai dai kai ka zo.
Mm. Mm.
To irin wannan abun da kake magana cewar kusantan juna da kuma fahimtar juna, idan an duba waɗannan rabe-raben da kuma da kowa ke jin cewar shi ya isa, ta ina za a samu wannan fahimtar juna?
Mm. Ai akwai inda dole za a haɗu.
Na'am.
Akwai duk inda rabuwanmu, duk inda muke rabuwa akwai inda kuma dole sai mun haɗu.
Mm.
To yanzu misali ba akwai matsalar tsaro a ƙasar nan ba?
Mm.
Matsalar tsaron nan ta shafi kowane ɓangare a ƙasar nan. Ta shafi Kirista, ta shafi Musulmi, ta shafi ɗan Izala, ta shafi ɗan ɗariƙa, ta shafi kowaye.
Mm. Mm.
Yanzu mu zama zo mun ce duk malamai mu zo mu haɗu mu nemi mafita game da matsalar tsaro.
To daga cikin matsalan dama shine ba mu da sauti ɗaya. Wanda in ana so a gyara wannan sauti ɗayan, dole sai wannan ƙungiyar ta musulmi ta arewa, Jama'atu Nasril Islam, ta gyaru. In ta gyaru, to shine ya zamanto cewa za a iya magana da sauti ɗaya, sarkin musulmi zai kira kuma a amsa kiransa, kuma a tafi akan tafiya ɗaya. Abin da ya raba mu can kuma can ma je mun koma masallatayen mu mu ci gaba da yi, dama ba za a daina ba. Amma abin da ya haɗa mu ta fuskan ya za a yi mu samo wa juna mafita ta fuskan samar da matsaya mai kyau, ta yadda in na yi kuskure ko wani abu makamancin wannan, kaga ba wanda za ta iya wannan. Za su iya wannan sai shugabanni kamar irin su sarkin musulmi ta fuskan gyara tafiyar Nasril Islam ya zama tana da fawa. Yanzu a ƙasar nan za ka samu cewa kan tana da ƙarfin da babu wata ƙungiya take da shi a Najeriya.
Tabbas.
Kuma tana da sauti da in ta yi magana kuma kowa zai ji. Amma mun bamu da wannan. To daga cikin matsalar, in dai ana so a gyara, to wannan tafiyar ne ita ne za a yi gyara, saboda Jama'atu Nasril Islam ba wata ƙungiya ba ce guda ɗaya ta kafa ta, a kowane irin musulmi yana ƙarƙashin tafiya.
Yau kaman dama a bisa ƙa'ida ya kamata a ce ita Jama'atu Nasril Islam ko kuma Supreme Council for Islamic Affairs, wanda duk suna da mai alfarma sarkin musulmi, ya kamata a ce suna magana a madadin dukkanin musulman Najeriya da kuma dukkanin ƙungiyoyin. Amma hatta ita jama'atun, za ga wani zai dubi su ce duk 'yan bidiya ne.
Haka ne. To ai daga cikin rashin shugabancin da rashin ƙarfinta, in tana da ƙarfi akwai wanda ya sai miƙe hannu ya magana, ba sai a hukunta shi ba? Ai gwamnati ne. Shugabanci ne. Yanzu akwai wanda in dai a duk ɓangaren kiristoci ne, misali wani ya tashi wani abu, za su hukunta shi. Su ma iya rufe cocin shi saboda suna da ƙarfi.
Haka.
To mu ba mu da wannan. Misali, sai shugabanninmu sun ji cewa su shugabanni ne, sai malamanmu sun ji cewa su dattawa ne, malamai ne. Sannan fa na ƙasa da su za su girmama su. Amma idan har ya zama cewa hatta ya su ya su suna sukan junan, suna zagin junansu, ta yana ƙasa da su ba za su taso su daina su ba? Hakan ana so a faro gyaran nan fa, dole sai manyan ne sun haɗu an yi wannan gyaran ta fuskar neman haɗin kan juna.
Sai dai kuma wataƙila in ka duba kaman tsarin mulkin Najeriya da kuma wasu ayoyi na cikin tsarin mulkin da sauransu, wani zai ce maka shi ba ma ruwansa da jama'atu ɗin tunda ba ta da wani ƙarfi a cikin tsarin mulki haka da sauransu.
Eh to kaga dama ya danganta da kaga yanayin ƙasar da muke ciki. To amma idan har jama'atun ta gyaru, zai zama ko da za a samu wanda za su ɓangare ai kaɗan ne.
Tunda sun ba da sanarwar ganin wata kuma kowa na amincewa da su.
Yawwa, zai zama to kaɗan ne misali. Inda ce yanzu misali ai baya nufin cewa kan ba a samu masu bijire mata.
Na'am.
Akwai, amma kaɗan ne. Mafi yawanci suna mata biyayya.
Kuma ba tasiri ma ai.
Kuma baya tasiri. To idan ya zama to kaɗan ne masu bijiran, ba zai tasiri ba. Amma sai aka wayi gari kowa a ƙasan nan ya zama to cewa cin kashin kanshi yake. Ba don kuma saboda kasantuwar rashin manyan mu ba sa jawo ƙananan ciki. Kowa ya koma daga shi sai 'ya'yan shi, sai abin da ya shafi abin da wanda ya kusance shi. Shi yasa za ga matashi da ya taso yanzu ba yadda ya iya, ba ya da wata mafita, in zai dawo sama da shi ma ya buɗe nashi foundation ɗin ya ci gaba da cin gashin kansa. In akwai kulawa, ba yadda za a yi mu je mu buɗe foundation ne yadda za mu tafiyar da da'awar mu.
Gaskiya ne. Na'am. To, a nan da ke lokacin namu ya kawo jiki, ana bani kuma ana ban isharar cewa lokacin yayi.
Shi ne problem ɗin. Bai da yawa.
A ƙasa da minti 1, a taƙaice kuma a gurguje. Yanzu misali a ce za a tara maka duk waɗannan matasan a gabanka, a ce ka musu nasiha a cikin ƙasa da minti 1 dangane da wannan halayyar da suke na zage-zage da rashin ta ido, ka duba babban malami a ƙasa wanda hatta ƙasashen waje ma ana jinjina masa, ka kira shi ɗan bidi'a, ka kira shi jahili. Waɗannan masu ire-iren waɗannan halayen za a ce ka ba su shawara ƙasa da minti 1, me za ka ce musu?
To, abin da zan ce dai shine Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisi ya ce wato ainihin man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance ya imani da Allah da ranar tashi, wato tashin kiyama, ko kuma wato ainihin wa an tuhibba li akhika ma tuhibbu li nafsika takun mu'mina. Manzo Allah ya ce ka so wa dan uwanka abin da kake so wa kanka, zaka zama wa mumini. Wannan abin da za kake yi, dukkaninmu ai mun sani cewa abin da muke ba daidai ba ne. In daidai ne ka san daidai ne, in ba daidai ba ne ka san ba daidai ba ne. Idan har za ka kalli wani malami ka zage shi wanda ya riga ka shekaru da karantarwa, wanda a lokacin da suka yi harkar karantarwa da kai ne da tuni ka gudu. To sai ka duba cewa kai ma akwai ran da za ka kai wannan matakin. Ya kake gani idan wani ya taso ya zage ka? Kuma wanda ka zaga yana da yara, yana da almajirai, yana da duk wanda kake tunani, yana da mabiya. Me kake tsammanin cewa kai ne kake da mabiya, kake da yara, su ga ana zagin ka? Ya za ka ji a ranka?
Kuma masu magana sun ce kowa gyara ya sani, kowa ɓata ya sani.
Kowa ya gyara ya sani. So saboda haka kowa ya riƙa duba cewa in shi aka mawaya zai ji.
Na'am.
To lura da hakan, idan har an samu irin wannan mutum yana jin cewa a zuciyarsa in ni aka mawaya zan ji, to ya kamata ni ma in gyara in dai har ina so mu fahimci juna.
Na'am. Masu kallon mu duka-duka da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri na Kukan Kurciya, wanda a yau muka duba Wato mu'amala na malamai da kuma kafofin sada zumunta da kuma martani da ake mayarwa juna, wanda muka kasance da ɗaya daga cikin malamai da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wato ina nufin Asadul Islam Muhammad bin Alkasim. Akar makallahu, muna godiya ƙwarai da gaske da samun lokaci, da fatan za mu samu lokaci nan gaba mu ƙara tattaunawa insha Allah. Yanzu kuwa madadin dukkanin abokan aiki na, sunana Hassan Maina Kaina da na jagoranci shirin ke sallama da ku, mu kasance lafiya.